Ai abu ne mahkum, an riga an kada duk malaman duniya fa sai, amma dan jahilci ya shigo cikin Najeriya, dan shirki ya shigo cikin Najeriya. Na ja ce Sultan ya yi magana kan wannan kadiya. Sultan kada ya ɓata, karya ne ko? To kada ma ya ɓata. Na ce kowa ya shiru, shine fatawan. Kowa ya yi shiru ga wannan matsala, amma me ba ruwanka da ambatan uwayen Annabi suna wuta ko ba sa wuta, ba ruwanka. Amma abin da yake akwai ruwanka shine kada ka yi musu istighfari, kada ka yi musu addu'a, wannan wajibi ne. Wanda ya yi musu kuma, in limami ne, ba a sallah tare da shi, domin mushriki ne. Babin shirk wasa ne.
Ku halatta mutuncin maki, ku zagi iyayensa, ku kafirta su, ku kai su wuta. Akwai mara mutunci irin basalafi wanda zai kai kana da bakin cewa an taba manya? Duk wani babba ne kai Abdullahi da ya haifi Annabi ba. Me matsayinsa gunku marasa kunya, fitsararru? Ba hujja ku ce Muslim ya rawaito ba. Ku da kuke ka hadisi ɗaya, ni da nake markarsu kamar hadari akan waɗanda kuke cewa manya ne an taɓa, kuke taɓa wanda ya haifi Annabi ma. Ku duk wani ɗa da wata mace ta haifa ya kai ɗan da ya haifi Annabi, kuke iya kafirta shi. An samu ku ido a gari, ku ne manya addini ba kamar ku. Za ku kama sunan baban Annabi ku ce mar kafiri, ku ce mar ɗan wuta. Za ku ce faɗi wani wasu mushrikai da suka wahalar da manzon Allah, suka shiga shigar munafunci, kuma ba haka kawai muka far musu ba, illar da suka ci gaba da yi ta sa muka ga dole a da asahar illar. A je lahira kai kana taɓa iyayen manzon Allah. Mu je ga.